Da masu addini ba sai wa? Ku ce wakilan Yahudawa 'yan demokuraɗiyya, ba su a wakilan Yahudawa ba. Yahudawa suna da wasu wakilai banda 'yan demokuraɗiyya, su an wakilansu saboda tsarin Amerika ne muke bi. Duk wani abu wanda Amerika take so, shi ƙasar ku za ta yi, shugaban ƙasar ku tsarin yake bi, 'yan majalisar ku tsarin suke bi. Yanzu ku ɗauki malamai a jihohi, ku diba wani malamin da a halin da aka ciki yanzu irin waɗannan malaman Najeriya ka buƙata. Amma yau an juya musu baya. Ku ɗauki misali da Malam Idris Abdulaziz Bauchi. Allah ka ƙara ma wannan malami lahiya. Amma ku dibi yadda 'yan demokuraɗiyya son suka yi dole sai sun mummuke shi. Kun san abin da yasa irin Malam Abdulaziz ka tsayuwa shi da awa ko ana so ko ba a so, kun san dalili? Saboda ba bara shi kai ba. Ba irin malamin da aka zuwa a sallama mana da miliyan 2 jiki ne shi kama rawa ba, ranka da Allah shi ƙara ayi salati 10 ga annabi, a'a, ba irin waɗannan malaman na ba. Malamai na waɗanda wannan labari ne ga ni'imar Allah. Muna roƙon Allah irin waɗannan malamai irin su Malam Musa Ayuba Lukuwa hafizahullah. Na ƙara da shi saboda in cikin kana fashewa shi fashe. Kuna fahimta? To irin waɗannan gwarajin malaman waɗanda ba sa nufin komai sai addini, za ku ga ko ina huɗa aka yi da su, kuma wallahi ba a iya yi musu komi. To irin haka na da bala'i ya kai bala'i, nan an sa kaza, nan an sa kaza, yanzu ba ana nan abin da ɗaya aka ta magana. Duk wani mugu makiri in ya tashi abin da yaka cewa irin su Malam Idris Abdul Aziz Bauchi, irin su Malam Musa Ayuba Lukuwa, irin su Malam Bello Aliyu Yabo, in ba a kame su an ka aje ba, ƙasar gaba za ta zauna lahiya ba. Wai ka san wanga lalataccen, wai irin su Turji ba su an matsalar Najeriya ba, su Malam Musa Ayuba Lukuwa, su Idris Abdul Aziz Bauchi, su Malam Bello Yabo, wai su an matsalar Najeriya. Don Allah irin wannan me amfani irin wannan cikin addinin musulunci? Banna dai irin suka wa addinin musulunci. To manzon Allah ka ba sahabbai labari ya ce wallahi la yatimmanna Allahu hadha al-amra, ina rantsuwa da Allah sai Allah ya cika wannan al'amari. Ba faɗa akai da sunna ba, kowa ya kawo mata hari, da mallaman hada, da 'yan siyasa, da makirai, da sarakunan gargajiya, kowa sun ya kai a kare. Manzon Allah ya rantsuwa ce wallahi la yatimmanna Allahu hadha al-amr, ina rantsuwa da Allah wannan al'amari na addinin musulunci wallahi sai Allah ya cika shi. Hatta yasira rakibu min San'a ila Hadar Maut, har matafi shi tahiya da garin San'a zuwa Hadar Maut, la yakhafu illa Allah, baya jin tsoron kowa sai Allah. Musulunci cikin izza wa zib ala ganamihi, da kerkeci ga bisashe ne, walakin nakum tasta'jilun, sai dai ku kuna gaugawa, ku daina gaugawa, ba yanzu yanzu aka tashi akai ba, ku yi hankuri, tahiyar za ta kai. Tsakaninku da Allah tahiyar ta kai ko bata kai ba? Da su Habbab sun kai hankuri sai da musulunci gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina sunna ke tashi. Haka muka fata waɗannan malaman sai sun kawo juyin juya hali game da zaluncin da azzalumai kai Najeriya. Insha Allah, insha Allah sai sun kawo juyin juya hali game da zaluncin da azzalumai kai Najeriya. Sai dai akwai wani babban abu wanda ya kamata malamai su kula da shi, shine mi? Dole su samu haɗin kai tsakaninsu. Dole su samu haɗin kai tsakaninsu. Ma damar malami yana da aƙida ingantatta, to dole na in abu ya taɓa guda ya taɓa ku. Amma ya zan malamai ko wasu abin da suka fiɗa malami ɗan uwansu a ci mutunci ne a yi kaza, 'yan siyasa suna wa junansu kara, ba don koyi ba sai don facin siyasa. Amma yau malami abin da yake nema dai a kama malami ɗan uwa ne, shi ma ka ƙorafi. Yanzu ku dibi wannan malamin wanda ya magana akan zaluncin da ake na tare mutane, na yi magana akai ne, Malam Nura Khalid. Malamin addini ne ko ba malamin addini ba? Muna da bambancin fahimta da aƙidar Nura Khalid, amma don Allah yanzu ga maganar da yayi akwai fa'ida ka zo kana hudin dan interfaith na to interfaith an ka zo magana. Abin da ya magana zaluncin da aka yi Najeriya na kashe mutane ba daidai na ba, in ka isa zo ka ce daidai na. Hatta mutanen unguwarka su ba haka shi wallahi. Ashe kenan abin da ya faɗi gaskiya na ko ba gaskiya ba? To sai mu goyi baya na inda ya faɗi gaskiya, inda yake da kurakurai mu yi mai addu'a Allah ya sa ya gyara kurakurai ne. Mu ma muna da kurakuran ko ba mu da? Amma ku diba yadda malamai sun ka zo, duk malamin da ya tawo Malam Nura Khalid kakku yarda da shi, dan interfaith na. Kuma wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah, duk malamin da an Najeriya ya san aqidar da aga Nura Khalid ita aga mai alhurma sarkin musulmi. Aqida iri guda ta. Me ake tuhumar Nura Khalid? Interfaith. Menene interfaith? Taqarubul adyan. Wallahi bannan irin aikin da Nura Khalid kai shi mai alhurma kai. Yaya an kai aqidar Nura Khalid ta zama lalatata, ta mai alhurma ta zama ta ƙwarai? Mai son ya san wannan ya bincike mu mu a Sakkwato. Kana fahimta? Don kakka za kana Kano ko kana Kaduna ka tashi kana, mu babu ruwanmu da jan idanunka wallahi. Kuna fahimta? Birnin Sakkwato matsalar tsaro ko wani abu abin da ya shafi Sakkwato ba a yi ran Lahadi. Ba ni ni kwaɗi ba, ministan 'yan sanda ya kwaɗi mai alhorma sarkin musulmi an sa taro ranar Lahadi, mai alhorma ya ce ba a yi ran Lahadi saboda ran nan 'yan uwanmu ka sabis. Don haka wanda duk adda ta cewa sai ya kai Malam Murtala Bello kotu, ya kai Murtala Asada kotu, mi a hujja ta yawa manya kazahi, in kazahi na niwa manya akai na kotu. Don shi Matiyu Hassan Kuka ya zama wa mutane alaƙaƙai birnin Sokoto, izzar da aggare wallahi Sokoto babu limamin da adda ita.
Kuma in har wai don Allah bai kamata malamai su ji tsoron Allah ba, kamata in dai da gaskiya yaƙi muka yi da interfaith, to mu yaƙi duk malamin da adda interfaith. Aqidar interfaith, Nura Khalid ita aggare, mai alhorma ita aggare, akwai malamai suna nan ita aggare su. Ko saboda Nura Khalid bai aika gumi Dangote, shi ɗaina bai raba gumi, bai aika kuɗi, wanda dukka aika saƙo. Yanzu ku ɗauki misali, ba faɗa muka yi da ɗariƙa ba, tsakaninku da Allah waɗanda muka yi da ɗariƙa na gaskiya na. Kun yi shiru. Kun yi shiru, na gaskiya na. Mu ɗauki misali da nan Sakkwato. Duk wani wanda ka mauludi ka ji an buɗa mai wuta, ai baratacce na, ya kauce ma sunna manzo Allah. Ga mai girma gwamna nan ba ɗariƙa ba, shi jami'i na cikin ta, gidansu zawiya ta kaburbura yawa gina, amma ba wani ahli sunna Sakkwato da kai mai martani. Ashe ɗariƙan mai alhorma gwamna, mai girma gwamna, ɗariƙa ce mai kyau, saboda duk mun ka tashi lanta yana ba da miliyan 10. Amma ɗariƙar ɗan mauludi wanda azzawiya batacce na, tsakaninku da Allah mun shirya adalci? To kamata in za mu yaƙin matsala mu yaƙe ta, haka karatun yake, daɗa ko shi daɗi ko kashi daɗi. Walastu binajin min maqalati da'in walau kuntu fi garin ala jabalin wa'adin wa man zallazi yanju minan nasi salima walau gaba anhum baina hafiyatayyin nasar. Ban kasance mai tsira ga suka mai suka ba, dole wani ya suka, ai a soke kama wani matsayi na, wani na can ba a ma ga abin suka gare ba. Kuma wallahi kai ka san inda suka na wani abu da yanzu babu kashin Murtala Bello Asada. Saboda miyagun mallamai sun yi, sun yi, sun yi, kullun lahiya ɗaya ne haƙara ko ya kun gani. Don haka walau kuntu fi garin ala jabalin wa'arin, ko da na kasance bisa wani hanhalakin dutse. Wa man zallazi yanju minan nasi saliman, wa ya isa ya tsira daga mutane lahiya lau, walau gaba anhum baina hafiyatayyin nasari, ko da ya ɓoye tsakanin hika-hikan tsuntsu ba zai tsere daga suka ba, sai dai ka jira ka ga in za a soke ka akan me za a soke ka, saboda ka faɗi abin da shi a gaskiya, to ka faɗi gaskiya a kashe ka akan gaskiya, ya ka faɗi ƙarya ka rayu ka yi mutuwar musai ƙarshe, kuma ka zo alƙiyama Allah ya zarge ka ga gaskiya ka gaza faɗin ta. Ya Allah muna roƙonka Allah ka ƙara ƙarfafa malamanmu. Duk wani malami da yake taimakon addini Allah ka ƙara ƙarfafa shi. Duk wani mai wa addini zagon ƙasa Allah ka roshe shi. Allah waɗanda suke da kurakurai Allah ka shiryar da su. Abubuwan da ba mu gane ba Allah ka ganar da mu. Allah sarakuna da annan suna wa addini zagon ƙasa Allah ka san su, Allah ka cire muna su. Allah ƴan siyasa da annan suna haɗa kai da ƴan ta'adda Allah ka san su duk inda suke, Allah ka gama muna da su. Daga cikin abin bakin ciki don ku gano su ƴan demokuraɗiyya da gaske suka yi. Ku malamai kuna nan kuna faɗa, kuna faɗin mallam wane bai da kaza, yanzu ku diba wai shi wannan ɗan bokon wanda ya ce ya cire wannan Nura Khalid da limanci, yanzu ya gama da Nura Khalid wurin waye yi? Wurin Malam Yusuf Sambo daga cikin. Yanzu Malam Yusuf Sambo daga cikin sama da shekara fiye da 50 yana wa addini hidima, wai wani ɗan boko ɗan zamani wanda shi da kai ne ya san ƙarya ya kai cikin jihar su, an kai kwamiti na tsaro tare da shi, an ka zakura sarakuna ƴan ta'addana suna tare da ƴan ta'adda, gwamnan jiha ta ya haɗa baki da su an ka rabu da waɗannan sarakuna, wai shi a can wai Malam Yusuf Sambo daga cikin zai kai kotu. Me yasa wai Yusuf Sambo daga cikin ya faɗi gaskiya? In ba ka kai shi kotu ba Allah kai ya baka abin da haka bida. Ka bar kai shi kotu ka sa a kashe shi yau, in ka kashe shi yau ka hana addini ya ci gaba. Muna roƙon Allah duk irin ka Allah ya kare muna kai. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa.